Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo namu a kuma wannan channel namu mai albarka, wato Narami TV. Ina roƙonka, idan wannan shine karon farko a zuwanka, ka daure ka taɓa mana wannan alama ta subscribe, ka kuma taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai cewa Narami TV sun ɗora sabon bidiyo. Bidiyon mu na yau bidiyo ne da zai ma bayani akan wani application ta yadda za ka yi ka ɗauko a bidiyo daga kan Facebook ko kuma kan YouTube. Kai tsaye yanzu mu je mu fara bidiyon mu. Na farko za ka zo ka shiga cikin kan Facebook ɗinka kamar yadda aka saba. Bayan ka zo ka shiga cikin Facebook ɗinka kamar haka, kamar yadda kake gani, za mu je yanzu mu nemo wani bidiyo wanda za mu yi amfani da shi mu nuna muku. Kai tsaye yanzu kamar yadda kake gani muna searching, muna neman bidiyo ne wanda za mu ci karo da shi domin mu nuna muku. Bara mu shiga wurin bidiyo. Kamar da kake gani yanzu ga wani bidiyo nan mun gani kuma wanda da shi ne za mu nuna muku yadda mutum zai iya ɗauko a wannan bidiyo. To kai tsaye yadda za ka yi ka ɗauko wannan bidiyo hanya ce mai sauƙi. Abu na farko, waɗannan lambobin da kake gani ko kuma ce waɗannan ɗigo-ɗigo ɗin ga su nan ƙwara biyu, su ne za ka taɓa. Bayan ka taɓa waɗannan wuraren, kai tsaye bidiyon zai shigo da kai wannan guri. To sai kaga mutane da dama yawanci suna taɓa wannan alama ta save. To da zaran ka taɓa wannan alama ta saving video, to bidiyon ka zai yi saving ne a cikin kan Facebook ɗinka, ta yadda duk lokacin da kake buƙatar ka nemo shi, kai tsaye za ka nemo shi. To mu da yake ba saving ɗin shi muke so mu yi akan Facebook ɗinmu ba, ɗauko shi muke so mu yi mai downloading ɗin shi. To za mu taɓa wannan alama ne da kake gani a yanzu, ga tana a ƙasa, wato copy link. Wannan alama da kake gani a ƙasa ta copy link ita ce za mu taɓa domin ɗauko wannan bidiyo. Kai tsaye bayan kuna da kamar yadda kuke gani mun riga da mun yi a copy na link ɗinmu. To yanzu za mu je mu yi amfani da wannan manhaja, wato ta Vidmate. Wannan manhaja kamar yadda kake ganin ta, ga ta nan ta Vidmate, ita ce za mu yi amfani da ita gurin ɗauko wannan bidiyon. Wanda kuma baya da ita, zan aje ma link ɗinta a description, sai ka je ka ɗauko ta ka fara amfani da ita. Kamar yadda kake gani yanzu mun riga da mun shigo a cikin manhajar mu ta Vidmate. Wannan gurin da kake gani inda wannan arrow yake harbawa aka saka search ɗin nan, to shine za ka taɓa. Kamar yadda kake gani, idan ka taɓa wannan wurin da ake rubuta wannan search ɗin, ga abin da zai nuno mana yanzu. Ya baka dama kai search ne ko kuma ka rubuta abin da kake da, sai ka dafe wannan gurin. Kana dafewa, kai tsaye ga abin da zai nuno ma, paste. Sai ka taɓa wannan alama ta paste. Bayan ka taɓa wannan alama ta paste, ka ga link ɗinmu ya riga da ya sauko. Sai ka taɓa wannan alama da kake gani ta go. Bayan ka taɓa wannan alama da kake gani ta go, kai tsaye bidiyon namu zai je da kai a wannan gurin direct. Mu ɗan jira shi, network ɗin yana tafiya. Mu ɗan jira shi, mu ɗan jira shi kaɗan. Network ɗin ne da wannan. Yawwa, muna jiran shi lokaci kaɗan zai hau akan wannan wurin. Network. To ɗan uwa, kamar yadda kake gani yanzu zan ɗan yi wannan. Mu ɗan jira shi, muna jiran shi kaɗan. Kamar yadda kake gani dai ɗan uwa, a bidiyon namu gashi kaya bayyana. Sai ka taɓa wannan alama da kake gani ta wannan kibiyar da kake gani, ita ce alamar da zaka taɓa. Kana taɓa ta, kawai bidiyon namu zai zo da kai a wannan gurin. To ka gani wannan bidiyon, idan yanzu kana so kawai tsaye downloading ɗin shi zaka yi. Idan kuma kana so ka yi downloading na audio, a inda yake nan ne zaka taɓa, kawai zai ci gaba da downloading. Idan kuma kana da buƙatar ka yi downloading na audio na bidiyo, to zaka ɗora shi akan wannan gurin ne da kake gani na mai da shi. Yanzu kuma ɗan uwa sai mu koma kan YouTube domin shi ma mu nuna yadda zaka yi amfani da ita wannan manhaja ka ɗauko dukkan wani bidiyo da kake buƙatar ka ɗauko akan YouTube cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Yanzu mu jira dukkan wani bidiyo da muka ci karo da shi, shine bidiyon da za mu yi amfani da shi mu nuna ma yadda za ka yi ka ɗauki ka sauke shi akan wayarka. Kamar da kake gani yanzu ga bidiyon Oga Mahadi nan mun ci karo da shi, to shine bidiyon da za mu yi amfani da shi mu nuna ma yadda za ka yi. Kai tsaye yanzu kamar yadda kake gani a bidiyon Oga Mahadi, mu ɗan jira shi yana buɗewa. Mu ɗan jira shi kaɗan saboda matsalar network.
Mu ɗan jira wannan bidiyon minti kaɗan, idan ya kammala zan dawo muku. To, kamar dai yadda kake gani, a wannan bidiyo ya riga da ya kammala. Wannan alama da kake gani ita ce zaka taɓa domin sauke wannan bidiyon a cikin wayarka. Kamar yadda kake gani, idan ka taɓa wannan alamar, a wannan bidiyo naka zai kawo ma hanyoyi daban-daban. Ma'ana, za ka iya tura shi akan Facebook, za ka iya tura shi akan Instagram, za ka iya Telegram, za ka iya tura shi akan WhatsApp. Dukkan wani chatting da kake, za ka iya tura wannan bidiyo ta yadda za ka taimaka kai ma ka yada wannan bidiyon. To, mu da yake ba sharing ɗin wannan bidiyon za mu yi ba, muna so mu sauke shi ne a manhajar mu. To, wannan alama ita ce za mu taɓa, wato alamar copy link. Kamar yadda kake ganin ta, wannan alama ta copy link ita ce za mu taɓa domin sauke wannan bidiyon a cikin wayar mu. Kai tsaye bayan mun taɓa wannan alama, bidiyon ma da kanshi kun ga wata kibiya da ya harbo mana a ƙasa, ma'ana ana alamta mana cewar mu je mu sauke wannan bidiyon a cikin wayar mu. To, mu yanzu ba sai mun sauke ba, tunda mun riga mun nuna tun akan Facebook. Wannan anan bidiyon namu ya zo ƙarshe. Idan wannan bidiyon namu ya burge ka, ko kuma na ce idan wannan shine karon farkon a zuwan ka wannan channel namu albarka, ina roƙonka da ka daure ka taɓa mana wannan alama ta subscribe, ka kuma taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai cewa Nyarami TV sun ɗora sabon bidiyo. Haka kuma ina roƙonka, idan wannan shine karon farko, idan wannan bidiyo namu ya burge ka, ka daure ka taɓa mana wannan alama ta liking akan bidiyon mu. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwar sama muku wasu bidiyoyi masu amfani mu kawo muku. Hakan kuma zai ba wa bidiyon mu damar isa sassa daban-daban na duniya, ta yadda su ma za su ga wannan bidiyon su amfana da shi. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai wani karo.